Wato jama'a, wannan sako ne mai muhimmanci kuma ina da buƙatar ku taimaka wurin yaɗa shi. Wato a fahimta ne shine lokaci yayi da ya kamata mu nuna ma Turawan nan ido, mu nuna musu yatsa ido. Mu ba bayi bane, kuma mu yanzu ba dole bane, mun waye yanda ba a tunani. Lokaci ya wuce da zamu saka ido su zo su jahilce mu, su lalata mana ƙasa, su tafi ba tare da mun putting fight ba. Ƙarya ne. Ina so zan yi magana game da refinery Dangote. Duba da yanda bayan yanda rikice-rikice ya faru, America za ta bar yankin Middle East, mai dai zama kalubale mu kasashen Europe. So China za ta fi su access da mai sama da kasashen Europe. A wannan yunkuri kuma sai aka zo dab gashi Najeriya tana iya tace manta da kanta, duba da refinery Dangote, duba da cewa a ƙasa a matsayin mu na gwamnati ba mu da shi. Dangote ya yunkuro, ya saka makudan kuɗaɗe, ya fara wannan abun, yayin da aka samu wasu a cikin Najeriya suke neman su durƙushe wannan ci gaban. Ya fito fighting back, irin su Faruk. So sai yanzu aka samu World Bank sun fara mana kira akan dole Dangote daidaita farashi mai da wasu abubuwa domin su samu rangwami ta wurin su. Mu wasu damu da irin rayuwar da mu za mu shiga ko da makamancin haka ba. Wato a takaice dai ana duba ya za a yi a durkushe da kamfanin Dangote. Ya jima abin nan yana ci musu tuwo, saboda akan ɗebi man Najeriya ne. Idan muka aka ɗebo crude oil ɗin nan, sai a fitar da shi waje, sai su tace mana. Abin da zai baka haushi, in suka tace mana man nan, ba asalin mai kyau ake zuwa a sayar mana, dattin man ake dawo a sayar mu 'yan Najeriya. Ba ma asalin mai kyau ba, su sai da mai kyau, saboda son zuciya da son kuɗi irin na shugabanninmu. To a karan farko, bayan wannan kalubalen mai da hanyoyi ya zama babban damuwa, a rufe Strait of Hormuz da abubuwa makamantan haka, gwamnatin Najeriya bayan da ta iya sai dai ta ba ma Dangote ya refining mata mai, ya tace mana mai. Wato gaskiyar magana, ba din Dangote na nan ba, tsadan mai zai fi yanda mutane suke korafi a yanzu haka, duba da wannan rikicin da yake faruwa a yankin Middle East. Shine gaskiyar magana. So ya za a yi a zo a wargaza wannan lamari? Na rantse da Allah, idan muna da kishin Arewa, muna da kishin Najeriya, ba magana ne yanzu muna so mu kare dukiyar Dangote ba. Yallaɓai, muna so mu kare dukiyoyinmu ne. Dangote ba dukiyansa ne shi kaɗai ba. Idan Dangote ya kife, duka mun kife. Lokaci ya da ya kamata mu fahimci haka. Wallahi wallahi, ba ina abun nan wai saboda Dangote shi kaɗai ba. Wallahi idan Dangote refinery na ta durkushe, ci baya ne ma Najeriya, ci baya ne ma arewacin Najeriya fiye da yadda kuke tunani. Mu fa yanzu bayan refinery Dangote nan, muna son abu biyu zuwa uku su faru. Na farko, Tinubu yanda ya ware maganar 3.3 trillion akan cewa yana so ya inganta wuta, idan zai iya inganta before zaɓe, za mu yadda mu zaɓe shi. Amma idan sai bayan zaɓe ne, ya je ya yaudari kansa. Mu ba wani jashashu wanda da a ware kuɗi sai a ce mana ya ci zaɓe ba. Mu mun waye yanzu ya faka. Na biyu, duk wani shugaba da zai hau, ya za a iya fara biyan bashin IMF? Muna mugun son mu gama biyan bashin mutanen nan, mu daina, saboda da shi suke holding din mu ransom, suke jahiltan shugabannin mu saboda wannan bashin. Muna son a biya kuma a daina cin bashin IMF. So muke mu saka, za mu yi protest, babban protest nan gaba, duk wanda ya ci zaɓe, yanda bara a sake cin bashin IMF ba. Bara mu taɓa yadda a ci bashin IMF a ƙasar nan ba. Idan 'yan majalisa sun saba shiru, mun saba shiru, suna zuwa su yi wannan abin, wallahi ba za mu yadda ba. Kuma ni ina da yakinin ire-ire na yanzu sun yawaita a arewacin Najeriya da kuma Najeriya, yanda za mu fita mu nuna fushi mu, mu dakatar da duk wani abu da zai kama ci ba. Yanzu lokaci ya wuce da za mu yi shiru muna ganin abu zai lalace sai dai mu zagi gwamnati mu fita social media. Za mu fita aikace, mu yi aiki tukuru. Sannan na uku, lokaci ya da ya kamata duk wanda zai ci shugaban kasa ya ja mana ruwa arewa. Wannan ruwan da Yar'Adua ya fara aikin ta, dole ta zama tana cikin track. Idan mutum bai mana wannan aikin ba, na rantse da Allah ba za mu zabe shi ba. Duk wani ci gaba da aka mana a bayan wannan lamarin yake ba. Ya kamata mu fahimci haka. Yawa duk wani duniya yanzu kamfanonika da kasuwanci su suke kawo duk wani ci gaba. Bayan da aka yi ka zo kana mana hanya, kana mana bridges, ba tare da ka kafa mana yadda mutane za su samu ci gaba a fiskan kasuwanci ba, ba zai yiwu ba. Duk sauran gasu nan, su wayannan suna da mai yankin kudu, su Lagos suna da ruwa da su kamfanoni. Ba ruwan ne yasa kamfanonin suka zo suka zama established ba? Dole a kama mana wannan ruwan, ba za mu taba bari wani ba. Daga ƙarshe, dan Allah a yaɗa wannan sakon. Muna da buƙatar refinery nan. Idan ya kama ma, wallahi wallahi sai mun yi protest akan duk wani abu da zai dakatar da ci bayan wannan refinery. Shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.